Facebook wanda yake zuwa muku shi ma dai kai tsaye. Ina tare da a cikin shirin kai tsaye da abokanan aiki.
Abubakar Tijjani Rabiu. Masu sauraro, barkamu da sake kasancewa da ku.
Sai kuma
Masu sauraro, assalamu alaikum, sunana Zainab Aminu Bakori.
Maci Abubakar, wato hijabi cikin huluna kenan.
Kallabi tsakanin rauna.
To kai tsaye haka zalika ga masu bibiyar mu, kuna da damar ɗaukar nauyin shirin ko tallata hajar ku kai tsaye a cikin shirin, wanda a kodayaushe muna kira ga wanda suke buƙatar hakan da samun dama sa tuntuɓe mu kai tsaye domin ɗaukar nauyin shirin ko kuma tallata hajar su. Abubakar, gasa ta fara ɗaukar ɗumi, wanda tuni an yi wasa an fara kajami, ma iya cewa ya fara ganin cewa ina ya dosa, ina kuma yake a ciki.
Ɗumi. Gaskiya.
Wanda kawo yanzu haka a gasar ɗan wasa Julian Quinones daga ƙasar ta Mexico ya shiga sahun tarihin sauran 'yan wasa da dama na tsawon shekarun da wannan gasar kofin duniya ta ɗauka wajen zama ɗan wasa na farko da ya fara zira ƙwallo a cikin gasar ta kofin duniya.
da ya
Wanda shi wannan ɗan wasa kasan ɗan asalin ƙasar Colombia ne, haifaffen ƙasar Colombia, amma kuma sai ya zama na cewa ƙasar Mexico ta yi amfani da damarta yanzu gashi Wajen ɗauke shi, yanzu haka gashi yana wakiltar ta a gasar cin kofin duniya da kuma har yanzu kaga ana ƙirga riba kenan.
wajen ɗauke shi. Kwarai.
Bari mu miƙo abin magana gare ka, ya wasan ya kaya kamun mu je ga Zainabu Abu kai tsaye domin kawo mana wato daga wajen masu sauraro na yadda suka bibiye mu da kuma yadda gasar take gudana.
To Aminu, sannu da ƙoƙari, bara mu fara, ka san wasanni guda biyu aka buga.
Na'am, a jiya ba?
Yawwa, da wasa tsakanin Mexico da ƙasar Afirka ta Kudu, wato South Africa, da kuma wasa tsakanin South Korea da kuma Jamhuriyar Czech. Bara mu fara da wasa tsakanin Mexico da ita South Africa. Wato a wannan wasa za a iya cewa abubuwa da dama sun faru. Musamman wato katin kora da alƙalin wasa ya bayar daga fara buga wannan wasa, wato a karon farko a gasar cin kofin duniya. Wasan farko da ake cewa opening ceremony, aka ba wa 'yan wasa guda uku katin kora.
Wanda a tarihi na gasar ba a taɓa samun irin wannan Jiya.
sai a jiya. Kuma mu ƙara duba ga abubuwan da suka faru a ita a shi wannan wasa, idan muka duba ga su kansu ƙwallaye da aka ci ƙasar Afirka ta Kudu, wato in ka duba yanayin yadda Afirka ta Kudu ta buga wasa, gaskiya ya nuna ƙarara cewa ƙasar Afirka ta Kudu ba ta shirya wa gasar cin kofin duniya ta bana ba. Musamman ganin yadda kamar wasa a ce wasa na farko, duk da a gidan Mexico da ɗaya daga cikin ƙasar da take ɗaukar wato ragamar gabatar da ita wannan gasa a gidanta ake yi, akwai wannan da ake cewa one home advantage. Amma gaskiya ƙasar South Africa za a iya cewa wato ta buga kusan ba abin da ta buga, musamman ka duba abin da ake cewa possession a wannan wasa, wato ƙasar Afirka ta Kudu tana da kaso 39 ne kacal, yayin da ƙasar Mexico take da kaso 61, wato abin da ake cewa possession a wannan wasa. Kuma abin da ake cewa goal on target, wato ƙwallon da aka kusa ci ko kuma ƙwallon da ta kai kora, yanayin matsin mai tsaron da wasu abubuwa. Gaskiya idan aka ci gaba da fafata irin wannan al'amarin wasa ga Afirka ta Kudu, wato za a iya cewa babu inda za ta je. Idan muka tafi wasa tsakanin wato South Korea da ita ƙasar wato Jamhuriyar Wato wannan wasa, Aminu, abubuwa da dama shi ma sun fara wannan wasa.
Jamhuriyar Czech.
Musamman ganin cewar an tafi hutun rabin lokaci bayan bugawa mintuna 45 na fara wannan wasa, kowa yana nema. Sai da aka tafi minti 61, wato Jamhuriyar Czech ta fara shiga gaban ƙasar Koriya Ta Kudu.
ta Koriya.
To amma mintuna ba su fi 11 da wannan ba, Koriya ta Kudu ta warware ƙwallo, duk da ya ƙasar Koriya ta Kudu dama ta samu damar maki a wannan wasa, inda ta farar gaskiya mai tsaron ragar ƙasar wato Jamhuriyar Czech wato ya ƙoƙari a wannan wasa. A ƙarshe aka tashi wato ƙasar Koriya ta Kudu tana da ƙwallo guda biyu, yayin da Jamhuriyar Czech take da ƙwallo guda ɗaya. Amma dai gaskiya wasa ne da aka yi shi wanda ya ƙayatar sosai, dan wasan ya fi wasan Mexico da wasan Afirka ta Kudu ƙayatarwa.
To Abubakar, kai tsaye a wasan kamar yadda ka faɗa, wani ƙarin sharhi a kai shine ci ɗan wasa daga wato Jamhuriyar Czech Craig A minti na 59 shine fara sa ƙwallo a wasan, yayin da daga minti na 67 ɗan wasa In Bom daga tawagar ta ƙasar Koriya ya rama ƙasarsa, kamun ɗan wasa Heng Gyu a minti na 80 ya sa wa ƙasarsa ta gaba da ta sami nasara a wasan da aka tashi 2-1. Wanda dai wasan jiya ɗan wasa daga kasan 'yan wasan nan akwai su li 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 da yawa, Zainab, 'yan ƙasar nan taku ta Koriya, eh, a
Har kusan guda biyar ko
Eh.
kusan a lokaci guda, eh, wanda kuma ba abun mamaki ba ne ba ga ƙasa daman irin wannan kin saba kowace ƙasa zaki ga da irin sunaye da ake gane su.
suka buga a lokaci guda. Sunayen da suka fi yawa.
Yauwa, misali a Koriya a wannan kai Bulgaria da a ce ta zo zaki ga kwaf kwaf su kuma nasu, yauwa.
Su kuma.
Idan kuma aka ce Girka ce, wato Greece, su kuma zaki ga SS, kowanne da yadda sunayen yake karewa.
Idan Najeriya ce fa?
Yau a Najeriya kuma ai su sai dai sa Abubakar kenan, eh, duka ana tafa da su ba.
Sai dai ga wake da shinkafa, wato wane da wane da wane. Eh.
To shi wannan ɗan wasa na ƙasar Koriya Lee Kang-in ya wato yi wato yanka da za a iya cewa ya kama ɗauko hanyar tarihin Okocha har kusan sau biyar, inda ya samu kuma keta da aka yi masa har sau huɗu. Sannan babu wanda ya taɓa yin irin wannan tun bayan da aka yi a gasar kofin duniya ta shekarar 2018, inda Eden Hazard a wasansu da ƙasar Faransa ya yi irin wannan yanka har guda sau biyar, sannan kuma ya sami wannan shi wato bugun keta da aka yi masa. Haka zalika dai a dai gasar inda a jiyan shi bayan wasa da ko kuma ɗan wasa Julian Quinones da ya saka ƙwallonsa ta farko a wasan da aka fafata ɗin, shi ma ya shiga tarihin tsofaffin 'yan wasa da suka haɗa da misali lokaci ba zai ba mu ɗauko tun daga shekarar farko da aka fara, amma mu ɗauka daga baya-baya ya shiga sahun irin shekara ta 1998, ya samu shiga sahun irin su Cesar Sampaio na ƙasar Brazil da ya fara sa ƙwallo a gasar ta cin kofin duniya na shekarar 1998.
Mm.
Sai Papa Bouba Diop na ƙasar Senegal a shekara ta 2002, yayin da Philipp Lahm ɗan ƙasar Jamus a shekara ta 2006, da kuma Siphiwe Tshabalala daga Afirka ta Kudu, wanda su ne suka kamar yadda wasan jiya da ya kasance aka fara wasan farko tsakanin Mexico da Afirka ta Kudu, to haka shi ma wancan shekara ta 2010 a ƙasar Afirka ta Kudu.
Mm.
Sai kuma ɗan wasa Marcelo
Ka san shi kansa wato mai commentary, wato Peter Drury, akwai wani take da yawa shi ɗan wasa Shabalala.
Shabalala ba, eh, ƙwallon Afirka a wancan. To amma kuma jiya Afirkan da dama sun juya Afirka ta Kudu baya.
Eh. Mm.
Abubakar, kuka fuskanci wannan duba da yanayin abubuwan da suke faruwa a ɓangaren siyasa a Afirka ta Kudu wajen kyamatar baki da sauransu, domin har mai tsaron raga na Afirka ta Kudun Ronwen Williams ya yi korafin cewa bai san abin da ya sa 'yan Afirka suka juya musu baya ba, amma kuma amsar ai a bayyane take ga duk masu bibiyar harkoki na siyasa da kuma wasanni.
Faruwa a mm, gaskiya ne. Mm.
Sai ɗan wasa Marcelo a shekara ta 2014, kana Yuri Gazinski daga ƙasar Rasha su ma a matsayin ƙasa mai masaukin baki a 2018, sai ɗan wasa Enner Valencia daga ƙasar Ecuador a shekara ta 2022. Haka zalika dai wasan a jiya Abubakar, ɗan wasa matashi Gilberto Mora ya shiga tarihin shi ma 'yan wasa masu ƙarancin shekaru da suka buga wato gasar bayan da ya shigo canji a wasan da ƙasar tasa ta Mexico ta fafata a jiya da ta doke Afirka ta Kudu. Matashin ɗan wasan ya samu damar yin haka bayan da ya buga wasa a ya shigo yana da shekaru 17 da watanni 7 da kwana 23, wanda a baya na zamana shine cikamakin ɗan wasa na shida a irin wannan masu ƙarancin shekarun. A baya a shekarar 1982 ɗan wasan Ingila Norman Whiteside shine yake kan gaba da mafi ƙarancin shekaru, shekaru 17 da wata 1 da kwana 10.
Mm.
Sai Samuel Eto'o Fils na ƙasar Kamaru mai shekaru 17 da wata 3 da kuma kwana 7 a shekarar 1998. Kana mu ma mun samu namu na gida Femi Opabunmi da yake da shekara 17 da wato wata 3 da kuma kwana 9 a gasar 2002 da aka gama a wato Japan da kuma Koriya.
Oh.
Sai Salomon Olembé shi ma shekaru 17 wata 6 da kwana 3 a shekarar 1998. Kana gwarzon ɗan wasan duniya marigayi Pele a mai shekaru 17 da wata 7 da kwana 23 a shekarar 1958, wanda Mora shi kuma a jiya shi ma ya sake shiga tarihi a wannan ɓangaren.
Na'am.
To Aminu, kafin Zainab ta ɗora ga kafafen wato sada zumunta da kuma al'amuran da suka faru, akwai lambar waya da masu sauraro za su iya shigowa.
Kai tsaye ba.
07034943000, wato 07034943000. Wannan ita ce lambar da za ku iya shigowa kai tsaye domin tattauna da kuma ba da hasashen ku ga wasan da za a fafata a yau da kuma yadda wasan da ya kasance a daren jiya ya gudana.
Na'am, kuma kamar yadda muke faɗa, masu sauraro duka za su iya shigowa cikin shirin a wayannan tashoshi guda biyu na Freedom da Dala FM domin ɗaukar nauyin shirin ko kuma tallata hajarsu ta hanyar ɗaukar nauyi da a cikin shi wannan shiri kai tsaye da yake zuwar muku daga tashoshin guda biyu da kuma shafukanmu na Facebook. Na'am.
Zainab.
Mu je gare ki ba.
To, Yawanci dai daga Facebook ɗinmu masu fatan alkhairi ne, sai kuma Musa Hashim Kallamu da yake cewa wato an yi ruwan kati a wasan South Africa da Mexico.
Gaskiya dai kam.
Fatan dai hakan ba za ta kasance a wasan Canada na yau ba.
Tunda kin ga Zainab, a shekarar 2022 da ya gabata kati huɗu kawai aka bayar na jakkura, red card kenan.
Tun daga farko har ƙarshe.
Shekarar da tun daga farko har ƙarshen gasa. Amma gashi jiya ita wannan wasan farko an samu guda uku.
Wannan a wasan farko. Farawa da
Wa alaikum salam Aminu, waya ta shigo.
To barka ka dai, da muke tare kai tsaye.
Kai tsaye kuna magana da Nafi Inegez mai kwana da ƙasar Subaniya a gasar cin kofin duniya.
Masha Allah, to muna tare.
To gaskiya ne mun ji batutuwa kamar yadda aka fara buga gasar cin kofin duniya jiya.
Na'am.
Gaskiya ne mun kalli wasa kamar wasan Mexico da Afirka ta Kudu jiya. Wasa an ya so wasa ya so maka cewa kuma daga wasan gaskiya bai wani armashi sosai ba, dan kan ya samu dan kan guda uku.
Na'am.
In ka ɗauki wasan Koriya, yi ma mun kalli abin da muka san na ƙarfe 3, Koriya su wata samu nasara ne, amma wasannin muna sanin insha Allah da za su tafi yadda ya kamata, saboda bana da wani kofin Amerika sun yi goda abubuwan wanda bai kamata ya goda su a ƙwallon kafa ba.
Na'am.
Amma muna sa insha Allah mu duka san mutum za mu samu nasara insha Allah.
Wato kuna Spain kenan.
Ya ai mu ai ba na muna cikin kuma da aka ce magana ko mutu ba da jiya.
Eh, gaba ɗaya.
Eh mana.
Na'am. To muna godiya ƙwarai da gaske. Daman ka san za ka yi tsammanin haka, wato waɗanda za su shigo kai tsaye kowa zai zaɓi ƙasar da zai zaɓa tun da Najeriya ba ta cikin gasar.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa
Wa alaikum salam.
Abdulsami Abdulkarim, yana fatan alheri.
To masha Allah, muna maka fatan alkhairi.
muna tare.
To na'am, sai tsaye kana magana da Mustapha A Gabar Jawa ɗan Dakta ɗan ƙungiyar Sola Dole.
Na'am, to muna tare da kai.
Gaskiya ne, gaskiya ne labarai sun yi daidai kuma sun yi kyau. Dan ni gaskiya labaran wasannin da za ka yi labarai wasanni ya burge sosai, kuma labarai ai wasanni ya yi kyau. Kuma yadda ake buga ƙwallo, amma sai dai an samu katuka an yi wanka, amma gaskiya ne ya kamata ɗan wasa duk mutum da ya kana buga wasa a inda kake ko ka taɓa wasa a Turai, ya kamata a ce ka san me kake yi, duka ko wani abu duka na gaba ne ba.
Na'am.
Mutum da Najeriya ba da ciki ba kuma Ubangiji Allah ya sa mu dace, kuma Allah ya kawo mana mu ma dai Najeriya Allah sa dai mu ci gaba har mu zo wannan mataki mataki ya da kyau, ba matsala, tashi lafiya a cikin tare da gaba.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Kowa dai magana yake na wasan Afirka ta Kudu da wasan Mexico yadda
Da yadda aka ba mai wasan.
Wajen katin da aka rarraba.
Na'am.
Bara mu ga waya ta gaba kafin mu ci gaba. Salam.
Ɗora Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
To barka ka dai, da wa muke tare?
Kuna tare da Jamilu Goma.
To Jamilu Goma, kai tsaye ka ji abubuwan da muke tattauna, da wacce ka shigo.
Wato gaskiya gasar cin kofin duniya da ake bugawa, wacce da aka fara bugawa a jiya, ta fara ƙayatarwa. Sai dai kuma gashi duk da babu ƙasa Najeriya ba dai haka muka so ba. Amma dai yanzu wannan gasar da suke tafiya gaskiya akwai abubuwan al'ajabi a cikin ta, saboda duba da yadda aka fara jiya an yi jan kati guda uku a wasan farko. Kuma gasar da suke tafiya ko a jiya ko a wancan karan da aka yi a gabaki ɗaya wasannin an samu jan kati ne guda huɗu har gaba ta.
A da ta ƙasar Qatar ba?
Kwarai kuwa.
Na'am.
Gaskiya za mu jira mu ga abubuwan da za su kaya a wannan saboda za ta kawo hankali sai wannan gasar.
Na'am.
Muna fatan da Allah ya ba mai rabo sa'a.
To amin.
To muna godiya sosai.
Nan daga Facebook Dahir Hussein yake cewa tabbas wasan jiya ya ƙayatar duk da an yi rabon jan kati, amma muna fatan hakan ba zai sake faruwa ba. Kuma wannan World Cup ɗin a ba Portugal abota kawai.
To Abubakar, kamun na dawo gare ka mu je ga wato su kuma wasannin da za a fafata kamun kuma Zainab ta kira mana wanda ya lashe wato gasar mu ta jiya. Ina ganin bari mu ɗan sake waiwaye tarihin gasar mu ga kasan rabon da a samu kowace ƙasa ta samu yawan katunan kamar haka tun a shekarar 2006 na gasar cin kofin duniya da aka kammala a ƙasar Jamus, wanda ga wasan Portugal da Netherlands da aka kira shi yaƙin Nuremberg, wato Battle of Nuremberg.
Eh, ka san wasa ne wanda yake ɗaukar hankali.
Ya ɗau hankali sosai ƙwarai da gaske, kuma a wasan aka samu katika da jan kati har kusan guda huɗu, inda ita kanta ƙasar Portugal tana da guda biyu bayan da aka ba Costinha da kuma Deco, yayin da daga ɓangaren wato ƙasar Netherlands aka ba Khalid Boulahrouz da kuma Giovanni Van Bronckhorst jan kati guda huɗu, yayin da aka ba da katin gargaɗi kusan guda 16 a washi wannan wasa da aka fafata a tsakaninsu saboda rudanin da ya shiga ciki.
Wasa ne kusan
To tun daga wannan ba ƙara samu ba sai a bana, inda shi ɗan wasa Sithole da kuma Zwane daga Afirka ta Kudu suka samu, kamun Christian Montes shi ma daga ƙasar Mexico ya samu nasa rabon da aka raba katina har guda uku a jiya. Sannan Abubakar, wani abin sha'awa ga ita kanta gasar da kuma wato ƙasar Mexico da ɗan wasa Raul Jimenez, wato kasan shi ya saka ƙwallo ta biyu da ya ba ƙasar tasa nasara a jiya.
Nasara da ci biyu babu ko ɗaya.
Kuma na'am, kuma sannan 'yan ƙasar suka yi murna saboda murnar kala biyu ce. Wannan ɗan wasa shekaru 6 baya da suka wuce ana tunanin ma cewar ko ya mutu saboda wani hatsari da suka yi da shi da ɗan wasa David Luiz, bayan da ya bugu a kansa kwakwalwarsa ta tabu har jini ya ɗisa a cikin kwakwalwarsa, da aka ce sai an yi da gaske wajen yi masa aiki ma sannan zai iya samu.
A kansa. Ka san ya sha jinyar rauni sosai, an fitar da rai a gare shi.
Ya sha jinyar rauni Da gare shi ne. Daga baya ma sai da ya ringa sa abun kariya a kansa ya dawo ƙwallo. To kuma kaga ga tarihin da ya zo ya same shi, wanda kai tsaye ya sake sa ƙasar tasa a nasara. Wannan kenan daga nan ɓangaren. Bari mu je ga Reka Abubakar, kamar yadda na faɗa ka kawo mana wato wasannin da za a fafata a yau kamun mu je ga kallabi tsakanin rawuna. Zainabu ta karanto mana bakonmu da ya samu, ko kuma ce kai cikin masu bibiyar mu wanda ya samu kyautar kati, ko kuma katin namu za mu naɗe shi ne mu riƙe abinmu ba tare da an samu wanda ya ci ba. To wannan amsa dai za ta zo daga wajen Zainabu.
Zainabu Abuwa ka san ta riga ta riƙe.
Na'am. Na'am.
Wato yau Aminu akwai wasanni da za a fafata kamar haka.
Na'am.
Akwai wasa tsakanin Canada da Bosnia Herzegovina.
Herzegovina ba?
Yawa, da misalin ƙarfe 8 na dare kamar yadda aka buga tsakanin Mexico da South Africa a jiya.
Na'am.
Yawa, sai kuma da misalin ƙarfe 2 na dare agogon Najeriya akwai wasa tsakanin mai masaukin baki ɗayar wato ƙasar Amurka da ita da ƙasar Paraguay da za a fafata da misalin ƙarfe 2 daidai na dare. Wayannan wasanni su ne za a fafata, kuma su ma akwai gasa a kansu, Zainab za ta zo gare su.
Na'am. Na'am. To Zainab, ko mun samu wanda ya lashe wannan?
Eh to kamar yadda muka yi alƙawari cewa akwai kati da za mu rinƙa bawa duk wanda ya yi hasashe kuma ya ci.
Na'am. daidai wato Prediction.
To shi wannan tun jiya a lokacin ma da muke gabatar da shirin ya turo hasashen shi.
ake gabatar da
Ya ce Mexico za ta ci biyu, South Africa kuma za ta tashi babu ko ɗaya.
Wannan wani mai rabo ne?
Yusuf Sani Sabga.
Yusuf Sani Sabga.
To congratulations Yusuf Sani Sabga.
To Yusuf Sani Sabga ko ya turo lambarsa kuma yana tare da mu?
Eh, ya turo lamban shi dama a jiki.
To Aminu, wace kyauta ce wannan?
To kyauta ce rangaɗeɗiya ta katin kira na waya ba wanda za a tura masa a katin da in zai gan shi a cikin sakonsa wanda za a bashi kai tsaye ko kuma ta lambar da ya turo, wanda shi ya sa muka ci a ringa shigowa cikin shirin kai tsaye, wanda kuma za su iya shigowa su ma su tallata kayansu, su ma muna maraba a wannan gasar shirin kofin duniya da yake zuwar muku kai tsaye daga nan Freedom Radio da kuma Dala FM a gidajen rediyon kai tsaye da kuma shafukansu na Facebook shi ma kai tsaye wanda muke gabatarwa.
Ko fa katin da yawa, ba wai kaɗan ba.
Dama ce ga kamfanoni Na ɗauka ma Hajiya Zainab za ki kawo mana tallan naman ki kai tsaye.
Ai yana nan, na riga na bayar, daga gobe za a fara har naman zai zo nan.
To shi kenan, muna
Kuma ka sa Aminu, masu sauraron mu a daidai wannan lokaci za su iya kallon mu a shafukan Facebook na Freedom Radio Nigeria Dala FM Kano.
da kuma na
Dukansu idan suka ziyarci shafin Facebook za su iya kallon mu kai tsaye a daidai lokacin da ake gabatar da wannan
Sannan muna jiran mutane waɗanda za su sake hasashen
hasashe ba a waɗannan wasanni ba.
To wayannan wasanni Wayannan wasanni dai su ne wasa tsakanin Canada da Bosnia and Herzegovina da kuma ƙasar Amurka, wato USA, da kuma Paraguay.
Komin yawansu za su samu katin nan.
Su wayannan wasanni guda biyu da za a fafata a daren yau, su ma akwai kyauta ga duk wanda ya bada hasashensa daidai ta hannun Zainab Aminu Bako.
Na'am. To da haka za mu zo mu naɗe shirin namu na yau. Na ga Abdulkadir Gwarze yana ta ɗago mana hannu cewa lokaci ya yi. A madadin shi jagoran shirin gaba ɗaya Aminu Bello da kuma 'yan uwa abokanan aiki Tijjani Adamu, Abubakar Musa Labaran, Muhammad Sani Uba, sai kuma ku gwarazan yau da muka fafata tare.
Abubakar Tijjani Rabiu
da kuma
Zainab Aminu Bakori.
Sunana Aminu Aliyu Tudun Wada da na jagoranci shirin a yau yake cewa ci gaba da sauraro lafiya. Wassalamu alaikum.
Yawwa,